Daga zauren Baba TV muke sadarwa domin wayar da kan 'yan uwa koyarwa. Ƙarƙashin Kwamared Tajuddin Baba na kewa, bawan Allah maso ci gaban al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron wannan shirin namu mai albarka na Mazan Fama. Yau shirin namu ya yi tattaki har zuwa fadar sarkin askar jihar Kano wanda ake kira da Dr. Muhammad Yunus na Bango Ƙofar Nasara, sarkin askan Kano, shugaban majalisar sarakunan aska na Najeriya. Wanda shahararre ne, masani ne wanda yake ba da magunguna ga ƙananan yara, wanda ya haɗa maza da mata na gargajiya, kuma ƙwararre ne wajen sanin cututtuka da suka shafi maza da mata har ma yara. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da sarki domin ya gabatar mana wannan shirin namu mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan sana'a ta wanzanci sana'a ce wacce take mai muhimmanci a cikin al'umma, wacce sirrinta ya ƙunshi tsafta da kiwon lafiya. Shi ne sirrin wanzanci a dunƙule. Wanzanci aiki ne wanda daga ƙarshe ya zama sana'a sakamakon yalwatuwar al'umma. Wanzanci yana ba da gudunmawa wajen tsaftace jiki, sannan yana ba da gudunmawa wajen ba da garkuwa wajen sha'anin larurori da kuma warkar da cututtuka. Ina nufin bayar da magani da ya shafi cututtuka sanannu da waɗanda suke ɓoyayyu. Abin da nake nufi shi ne akwai cututtuka waɗanda suke sanannu wanda da an faɗe su a bayyane suke. Akwai cututtuka waɗanda suke ɓoyayyu waɗanda afkuwarsu zai zama sanadi ne, imma sanadin na mutum, imma sanadi na iskoki ko kuma makamancin haka. Abin da nake nufi, akwai abin da ake cewa sanadi na mutum kamar irin su makaru, irin su maita da sauran makamantan irin haka. Iskoki da aljanu da sauransu sukan taɓa mutane yayin da mutum ya yi musu kuskure ko kuma wasu soyayya ce ma su ga wai suna son mutum. Haka ayyuka da suka shafi ayyuka na wanzanci su ma in an duba za a ga hanyoyi ne da suka shafi tsafta, kamar misali irin su kaciya da ake yi, cire 'yar wuya, anguriya, magani na abin da ya shafi saifa, hanta da cututtuka daban-daban waɗanda muka ambata da waɗanda ma ba mu ambata ba. To ka ga dukkaninsu suna ba da gudunmawa ne wajen ingantuwar lafiyar mutane da rayuwarsu. Wanzanci haka yake kuma tuntuni har ya zuwa yau. Alhamdulillahi, ayyuka na wanzanci sun shafi ayyuka na jini. In an ce aikin jini shi ne aiki wanda za a taɓa jikin mutum jini ya fita. Idan an ce ayyukan wanzanci, aski yana daga ciki. Shi wanzanci yana da faɗi, ya kasu kusan in ce ma kashi shida, wanzamai sun kasu kashi shida. A wani bayanin nakan ce kashi uku. Idan na ce kashi uku, ina nufin akwai wanzami mutafannini wanda yake wanzami ne ya san magani, ya san aikin jini. Ɗaya kenan, kuma ɗan gado, biyu kenan. Na uku, akwai wanzami wanda ba ruwansa da harkar magani, ba ruwansa da aikin jini, shi aski ya sani kawai. Kamar irin wanzamanmu na zamani, amma na gargajiyar su ma akwai waɗanda su aski, iya aski kawai suka sani. Ka ga misali an samu kashi uku. Akwai wanzami wanda wanzami ne wanzamin kansa. Kamar in ba mu misali da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanzami ne. Wannan in na faɗi haka mutane suna mamaki ko su ji abin da nauyi. Haka yake. In ka binkita cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani zai gaya ma Annabi Ibrahim wanzami ne. Domin shi ya wa kansa kaciya ma da kansa. Shi ya koyar da mu aski, gyaran fuska, yanke farce da sauran makamancin haka. Saboda haka ka ga shi wanzamin kansa ne. Yanzu a kan kanka mai program, kai ma wanzami ne amma na kanka.
Domin akwai inda kai za ka aske wa kanka, ba za ka yadda wani ya aske ma gurin ba. Saboda haka mu a gurinmu ka zama wanzamin kanka. Ina fata an fahimce ni. Saboda haka wanzanci yana da ƙofofi kashi-kashi. In an ɗauko maganan magani, magani tun daga renon ciki wanzanci yana ba da gudunmawa. Akwai wadda za ka ga mace ce in ta samu ciki, cikin sai ya faɗi, in ta samu ciki, cikin sai ya faɗi. Hanya mafi sauƙi cikin warkar da wannan, ku ƙaddara akwai wacce ma an yi aure an daɗe cikin ba a samu ba, ma'ana ina nufin rashin ciki, ba a samun rabo, ko wanda in an samu ike faɗuwa, ko kuma a samu ɗin ana haifa sai ka ga an haife shi da wasu larurori a jikinsa, ƙarshe yaron ya mutu. Wanzanci yana ba da gudunmawa akan irin wannan. To mu ƙaddara an haifa lafiya tun daga renon ciki har ya zuwa yayewa, wanzanci yakan ɗauki ɗawainiya kafin zuwan likitocin zamani har wa zuwa yau. Idan an taso larurori na manya, akwai larurori na mata, akwai larurori na maza. Akwai cututtuka wanda maza ba sa yi, akwai cututtuka wanda mata ba sa yi, akwai kuma cututtukan da ake da tarayya. Shi ma wanzanci yakan ba da gudunmawa wajen wannan. Bari in bayar da misali. Akwai ciwo da ya shafi mata wanda maza ba su yi, kamar abin da ake cewa zunzur ko anguriya ko shuri. Wannan cututtuka ne da suka shafi mata, ko baroro, cututtuka ne da suka shafi mata waɗanda maza ba sa yi. Kamar faso, mata sukan yi faso wajen haihuwa wanda har hauka yana sawa mata, maza babu ruwansu da irin waɗannan cututtuka. Ina fata an gane. Kamar cututtuka da suka shafi maza kawai, irin a ce mutum innini ne, mata ba ruwansu da wannan ciwo. Ina fata an gane. Ya noƙewar shi alƙalamin kansa, rashin ƙarfinsa, rashin kaza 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 da sauransu, mata ba ruwansu da irin waɗannan larurori. Amma irin su zazzaɓi, ciwon suga, ciwon hanta, hawan jini, mace na yi, namiji na yi. Ina fata an gane. Duk waɗannan matsaloli ne waɗanda wanzanci yakan taka gudunmawa wajen bayar da waraka ko gudunmawa a waɗannan fannuka. In mun ɗauko irin su shayi da ake magana, kamar ayyukan shayi, su cire angalawai, cire 'yar wuya, anguriya, aikin saifa da sauransu, ƙaho, ayyuka ne waɗanda suka shafi wataƙila a taɓa jikin mutum jini ya fita, wataƙila kuma ba sai an taɓa jikin mutum ba jini ya fita. Akwai abin da dole jini zai fita, kamar shayi. In kai kaciya ka yanki mutum, ka cire wani ba'ari na jikinsa, ai za a samu jini. Ina fata an gane. Shi ma in an so ya fito zai iya fitowa, in ba a so ba kuma ba zai fito ba. To dai a al'ada shi ne kamar ƙaho, al'adar ƙaho dama sai an fitar da jini.